Hula tana da tarihi da asali a sassa daban-daban na duniya, musamman a yankunan Asiya da Afirka. A yankin ƙasar Hausa, hula tana da matuƙar muhimmanci ta fuskar janyo wa mai sanye da ita martaba da kima a idanun jama'a. Yana da wuya ka ga dattijon wannan yanki ya fito cikin jama'a ba tare da ya sanya hula ba, kai har ma matasa da yara, kusan kowa yakan ji cewa adonsa bai cika ba idan babu hula a sanye a kansa.
Lokacin da mutanen Hausa suka fara sa hula, gaskiya tarihi ne mai tsawo. A baya-bayan nan ma dai hula ka san kusan in ce ko a addinin hula in baka sa ta ba za ka ga ba a ɗauke ka da wani martaba ko wani muhimmanci ba haka, kuma za ta fito ma da ƙimarka da darajarka, kuma za ta ƙara maka mutunci ita hula. Don ko a ƙasar Hausa da in baka sa hula ba kora ka za a ce tafi ka je ka sa hula, kuma dole ka je ka saka. Kaga tana da tarihi, tana da asali kenan.
Tarihin asalin samun hula a ƙasar nan, na farko dai malafa aka fara yi, wacce ake saƙa ta da ciyawa, wata irin ciyawa ce. Daga nan aka sauka daga kanta aka koma fashin ƙwaya, ana ce da ita fashin ƙwaya. Maimakon kamar Larabawa su lawani suke, mu kuma sai aka ɗauko ɗinkin hula fashin ƙwaya, sai ita muke sawa. Maimakon ba mu saba da rawani ba, sai muka riƙa sa hula da ita muke ado da ita. Ina tuna ni dai ban san lokacin da, amma a taƙaice hula ta kai kamar shekara 100 da wani abu da shigowa Najeriya ko kuma da shigowa Afirka, kuma Afirka ma a Najeriya, Najeriya kuma a nan arewa, a arewan kuma Maiduguri, daga Maiduguri sai Kano.
A baya-bayan nan dai lokacin Usman ɗan Fodiyo, za ka ga idan yaro ya fito zai shigo makaranta ko dai wani guri haka na taron jama'a haka, sai a ce je ka sa hula. Kuma Shehu Usman ɗan Fodiyo gaskiya shi ne ya jaddada saka hular ma da a taƙaice.
Ko menene amfanin sa ita hula?
Eh, amfaninta shine na gaya maka a baya, wanda na ce maka za ta fito maka da mutunci da martaba, wanda idan ka sa ba yadda za a yanzu ka sa hartin da wando misali ka fito ba hula sai ga ba kai kyau ba. Amma idan ka saka hula za ka ga ka fito ka yi kyau, har ka ga ma wasu suna ɗan sha'awar irin sa kayan naka. Don za a ga wasu ƙabilun misali za a ga mu ɗin suke sha'awa, sai su ɗauko irin kayan mu sai su sa, sai ga sun sa hula kuma ta yi musu kyau.
Gadi ne da ya fito da ɗinkin hula. Shi gadi da ya fito da ɗinkin hula, ka san zare ɗan ƙwallo ya daɗe a duniya. Lokacin nan gadi je ya siyo zare na sile na kwabbai, idan ka fashin ƙwaya ake suka dubu. Dan zai ɗinkin hulan nan sai ranar Alhamis, Juma'a, saboda ya samu na abinci. In ya ɗinka ya sayar ya samu na abinci. Iyayi, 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 sannan ya koma shi ya koma ɗinkin da manga mai zane kenan fa. Kaga ya ci gaba kenan ko? Iya sayarwa iya samun wani abu. Sai teloli suka ce kuma to me isa mu ma ba za mu yi ba? Masu keken ɗinki kenan fa. Sai suka ɗauko malti alawayyo suke yanka, suke ɗinka, suke yin zita. Su ma suna siyarwa. Su siyar kwabbai 3, taro, su samu wani abu. To shine asalin ɗinkin hula, shine fitowar hula. In kuma tarihi ne na ƙarshe, to ita kuma hula da can ainihin ta babu ita gaba ɗaya ma, sai dai ta kaba ake saƙawa ko kuma malafa, wanda Fulani suna kiwo suna zagar ciyawar na furfura suke da haka suna kiwo. To ita ce farkon hula. Daga nan aka samu da fashin ƙwaya, aka zo aka samu zita, aka samu da manga, aka zo aka samu zanna bukar.
Aƙalla a taƙaice hulan da ake amfani da su a ƙasar Hausa sun kai guda 12 a taƙaice. Na taƙaita maka ne saboda lokacin.
Hulunan Suna samar da ayyukan yi ga ɗimbin al'umma tun daga matakin farko na ɗinkin hula, wanda akasari mata ne suka fi yin aikin ɗinkin na hula. Su ma matan sukan sayi yadin hular da aka riga aka zana, sai su ɗinka su sayarwa maza, su kuma su haɗa.
Sunana Umma Salama, Dawakin Tofa. Lokaci ne sana'a yake, lokacin sana'a gini in yi gini, lokacin kuma da ba a gini ina ɗinka hula. Gaskiya ban daɗe ina yi ba, amma shekara 3.
Sunana Sailuba a garin Dawakin Tofa. Sana'a ta gini da hula. Tasirin hula a al'ada ita dai ana so a sa ta ko don rufin wannan, sabida a musulunce ana so a ringa sa ta.
Shi dai ɗinkin hula, shi dai sana'a dai kawai ana yin shi ne ba don kawai a ce an samu wani abu mai yawa ba. Za ka iya kashe 500 ka samu ma ₦100, wani kuma haffi ma in dai ka samu lokacin ana wannan ana son hulunan, amma in kasuwa ta ɗan tsaya ma ba ta wuce haka.
Za a sami yanki na hulas, sai a siyo zare da kuma allura. Shi nan ɓangaren ƙasa ne, nan kuma sama, nan tsakiya. Yanzu idan na gama wannan haka zan sai da ita. Su kuma idan sun siya sai su kai masu haɗawa su haɗa musu. Idan ka siyar za ka samu, kuma lokacin da ka buƙaci kuɗi za ka iya ɗauka idan ka ɗinka ka siyar ka samu kuɗinka.
Babu matsala idan har kana da kuɗinka a hannu, idan har ka ɗinka Allah zai baka yanda za ka yi ka samu. Guda ɗaya ma sai mutum ya yi wata guda ma bai ɗinka ta ba.
Mun fi ɗinka dai irin wannan mai zanna, ta fi sauƙin ɗinki. Kasuwa muke kaiwa, idan suka siya su kuma can a wajejensu akwai masu yi haɗawa. Idan suka siya sai su bayar a haɗa musu.
Tun da dama ita almajirai ce, sai muka riƙe ta a ciki muke ɗinka ta mu kai ta kasuwa. Sannan lokacin muna yawon karatu muke ɗinka ta mu kai ta kasuwa tsakanin Alhamis da Juma'a muka fi yin aikinta. In muka kai ta kasuwa shi ta muke siyarwa mu so zaren wata kafin sati mun ɗinka mu sake siyarwa, kuma da ita muke ci muke sha. Kake ɗan aje wani abu ma har kafin wani sati.
Hula tana da matuƙar muhimmanci da kuma amfani ta fuskar riƙe al'ada, domin da an ga mutum sanye da hula, to haƙiƙa za a iya gane daga yankin da mutum ya fito ko kuma nuni da alaƙarsa da mutanen wani yanki. Babu haƙiƙanin yankin da hula ta zo yankin ƙasar Hausa, amma dai mafiya yawan masu tarihi suna danganta zuwan hula da alaƙar Hausawa da Larabawa, wadda take tsohuwar alaƙa da ta faru zamani mai tsawo.
Wannan ana kiranta mu gamu a banki, wanda mu a yanzu nan in ka zo ka ce mana mu gamu a banki, mun san abin da kake nufi. Kuma asalin abin da yasa ake ce mata mu gamu a banki, ɗan shekarun baya da suka wuce ma'aikatan banki su suka fi amfani da ita, saboda suna cewa ba ta da nauyi kuma ba ta da takurawa da sauransu. Shi sa muke ce mata mu gamu a banki. Wannan muna ce mata haririya, ita kuma asalinta daga Chad ake kawo ta. Wannan muna ce mata 'yar saƙa, kuma ita nan kusa ake yin ta a cikin Kano. Muna ce mata 'yar saƙa. Wannan ita kuma muna ce mata miro, muna ce mata miro, ita ma dai daga wajen Kamaru ake kawo ta ita wannan. Ita kuma abin da yasa ake ce mata miro, idan aka zo ne ba a bambance ta da ita da 'yar mu gamu a banki, to sai mu muka sa mata suna sai ta zama miro, saboda mu dinga tantancewa.
Ni sunana Manir Gwammaja ko Gwammazuga. Yawwa, ina sai da takalmi a kantin Kwari, kuma na zo na sai hula ma. Ni wannan hular sunanta Miro. Wannan hula abin da ya sa na zaɓi na sa ta saboda ba ta da nauyi, kuma in na sa ta na ga ta yi matching da kayana. Eh, wannan saboda ba ita ba da manga ba ce ba, saboda da mangan ita ta fita daban da wannan, ita kuma wannan zanenta ba irin na da manga ba ne ba. Shine saboda dan a fi gane ta, shi yasa idan muka zo neman ta sai mu ce akwai Miro, muka taya abin nan shine sai a ba mu ita wannan ɗin kenan, saboda ba da manga ba ce.
Amma ta yi kama da damanga gaba ɗaya zanenta, irin yanayinta da siffarta irin na damanga ne, amma zanenta ba damanga ba ce. Shi yasa ake kiranta miro. Shi yasa in muka zo neman ta muke tambayar su miro muke nema, sai su ba mu wannan.
Sannan kuma wannan ita kuma ana ce mata marofiya. Ita kuma abin da yasa ake ce mata marofiya, ɗinkinta a ciki yake, kuma za ka ganta ba ta da nauyi ko kaɗan. Wannan kuma muna ce mata sulba, sulba sunanta. Ita kuma abin da yasa ake ce mata sulba, hula ce wadda a nan garin aka ƙirƙire ta ake yin ta. Ita wannan muna ce mata sakashin. Abin da yasa ake ce mata sakashin, lokacin da aka fara kawo ta an rasa sunan da za a sa mata, saboda ita dai ba Jigawa ba ce, saboda kuma ta yi kama da Jigawa, ko wata hula da ake cewa Jigawa, to ta yi kama da ita. To sai kawai aka yanke shawarar a sa mata sakashin. Da an sa mata sunan wani ɗan siyasa haka, to ka san wani kuma in aka ce siyasa wani abu ne daban. Bambancin wannan da na ce Jigawa da wannan, wannan ita ce Jigawa, wannan kaga suna kusan kamanceceniya. Ita wannan abin da yasa ake ce mata Jigawa, wata hula ce da ake yin ta a tsakanin Kazaure, a Kazaure ma dai zan ce ma a taƙaice. Ita wannan shi sa muke ce mata Jigawa, saboda a bambance su da wannan da sakashin. Wannan ita ce zanna bukar. To ita zanna bukar kala-kala ce. Aƙalla ba a kasara ba kwalitin zanna bukar ya kai a taƙaice zai kai kwaliti 7 ko 6. Akwai wadda ake cewa tangaran, akwai wadda ake cewa yar zane, akwai wadda ake cewa kafu tangaran, akwai kurata, akwai kuma wadda ake cewa tazaren keke da sauransu. To duka, to wannan ita muke cewa kurata. Wannan ita ma 'yar Maiduguri ce.
Sunana Ahmadu Shu'aibu AA Palace. Ita zanna bukar tun fil azan kusan ita aka fi sani a cikin huluna. Ita wannan tana shiga kowane irin kaya ka sa, ba mata ni na fita daga cikin wanda za su riƙa yawo ba kansu ba hula yanzu.
Wannan a tangaran ita ce kusan in ce to in ma dai da sama da ita, to gaskiya mu ba mu da ita. Wannan domin ita ce mafi tsada a wajenmu, wanda za a ganta haka in ka ganta ita zuba ta ake, ba zana ta ake yi. Kuma idan ka kalle ta haka za ka ga da akwai bambanci da zanen waccan da zanen wannan. Za ka ga ita tangaran ko aka idan ka saka ta za ka ji ta fi riƙe kai, kuma za ka ji ta da ɗan nauyi. Duk dai da mun sa an ɗan rage shafin nauyin ya ragu.
To ni sunana Alhaji Rabiu Sallau, kuma tireda ɗan kasuwa ne ni, ina sai da takalma da kuma shauran kayayyaki dai haka. Su wannan hular sunanta Zanna Bukar, haka dai muka san ana kiranta tun muna siya. Saboda al'ada dai tun da muka taso muna yara muka ga an tashi da al'ada ana sata. Kuma tana ƙara mutum kwarjini da kuma ƙara haiba, kuma da ganin shigar Bahaushe za a san wato irin hularsa kenan. Kuɗinta tana da farashi iri-iri, tunda hular daraja-daraja ce. Akwai ta 10,000, akwai ta 5,000, 3,000, 2,000, har ƙasa ma. Eh gaskiya babban kiran da za mu yi wato matasa su ga ya kamata su taso da al'adu irin namu, musamman suturu, sutura da ainihin saboda ƙarin kamala da kuma ƙarin kwarjini da kuma da ganin ka ainihin an san daga inda ka fito, an san nahiyarka, an san kuma ainihin wato addininka da shauran ɗabi'o'i.
Wannan kowa ya santa a ƙasar Hausa, hula ce ta dattijai, malamai da kuma dai haka dai waɗanda yake kamar su tsaka-tsaki. Shi ba malami ba, shi kuma ba dattijo ba, to za ga suna ɗan amfani da ita matuƙa. Kuma ita gaskiya asalinta daga Libya ake kawo ta.
Sunana Lawan Abdullahi Salga, Magoga unguwarmu, kuma nan littafi nake saidawa na addini. Wallahi na zaɓe in sanya ta saboda ina da sha'awarta. Tana da daraja domin hula ce mai girma a tsakanin huluna. Za ka ga manyan mutane da yara suna sha'awarta. Wallahi na daɗe dan yanzu wannan yin hula ta dara kusan ita ce ta uku. In na yi ta lalace na batta sai in sai wata kuma.
A to ai da wahala lalacewa ta, sai dai ka gaji ka bayar. To yanzu aƙalla na kai shekara 60 ina sa dara.
Wannan ita kuma dara ce wadda malamai da sarakuna kawai suke amfani da ita. Saboda ana saka ta haka, a ninka ta, a saka, in aka saka ta haka a ka. Galibi duk basarake idan ya saka ta a ka haka, to wani yana mata kuri, abin da za a ce kuri kamar wanda za a ɗan naɗa kaɗan sai a jefa shi baya. Wani kuma yana mata naɗi sosai, wanda kamar sarakunan suna sa su yi kunne biyu, in hakimi ne ya wannan cushe ya kunne ɗaya. Wannan kenan. Ita wannan muna ce mata sunan wani ɗan adam ne da ita, amma akwai sunanta na farko. Sunanta na farko muna ce mata Tom Ikemi, amma yanzu sunanta ana ce mata President. Kuma ita ana kawo ta daga ƙasa guda biyu. Akwai 'yar Pakistan, akwai 'yar Malaysia. To ita Pakistan ɗin ita ta fi wannan daraja. Wannan kuma 'yar Malaysia ce. Ita Pakistan za ka ganta tana da wani shape ɗinsu da wannan ba ɗaya yake ba, kuma ta fi wannan tsayi. Tana da tudu, kuma balance ɗin size ɗin ta in ka saka za ka ga tana fitar da shape fiye da wannan. Sannan sai wannan Tonak. Ita a duk minista, muna ce mata minista, muna ce mata wannan bawan Allah da ya mutu Malam Aminu Kano Awolowo, muna gaya mata haka, amma an fi saninta da minista. Ita kuma ana kawo ta ne daga Czechoslovakia. Ita wannan. To ita hawan hawa ce. Akwai mai arha, akwai mai tsada, amma duk a ciki babu wanda ya fi wannan tsada. Ita wannan, ita ce muke ce mata minista.
Hula tana kuma samar da ayyukan yi ta fuskar amfanin yau da kullum da ake da ita. Domin idan ta yi datti, akan kai ta wanki, a wanke ta, a kuma ajiye ta ta bushe, a juya bayanta, a shafe ta da sitati, sannan a ɗame ta a jikin kwari ta hanyar sanya leda a jikin kwarin domin kada ta maƙale bayan ta bushe. Wata ƙarin hanyar dai ta samar da aikin yi da hular dai take samarwa shine ɓangaren guga. Bayan hula ta bushe, an cire ta daga kwari, to mataki na gaba shine a goge ta ta hanyar amfani da dutsen guga. Kuma ita ma wannan guga ta karkasu zuwa mataki-mataki.
Sunana Muhyiddin Hamza, wanda yake ina aikin hula ne, ita ce sana'ata. To alal haƙiƙa wannan sana'ata da nake ji da ita, nake alfahari da ita, sana'an nan ta hannu, alal haƙiƙa na kai shekara kamar 12 aƙalla kenan nake baka a cikin wannan sana'ata. Dole mu ce mu yi ta wa Allah godiya, saboda mu wannan sana'a muna cikin liɗifi na Allah da suturarsa, tunda ba abin da ya gaza mana a ciki na buƙatun yau da kullum. Aƙalla ina wanke hula kamar 100 wani lokuta. Ka san yau da gobe sai Allah. Wata rana za a iya wanke sama da haka ma, wani lokacin ma alal haƙiƙa za a iya wanke ƙasa da haka ma. To alal haƙiƙa wankin huluna ina wanke zanna bukar kenan, kuma haƙiƙa ina wanke damanga, kuma wannan ma minista kenan ba a bar mu a baya ba, kamar irin wacce za ka ganta mai kamar gashi-gashi, ita ma in ta kama mukan yi ta, tunda ita ba ta da yawa kamar irin wannan zanna da manga da sauransu. Gaskiyar magana, abin da zan ja hankalin matasa a kai, mu tashi mu rungumi sana'a komai ƙanƙantarta, saboda sana'a tana da muhimmanci a rayuwa, kuma zaman kawai ba shi da daɗi. Komai ƙanƙantar sana'a, lallai lallai mutum ya riƙe ta hannu biyu-biyu, saboda mu dai mun ga amfanin sana'a. Saboda yau ba za ka je gurin wani ka ce ya baka ba, Ka dogara da Allah, ka dogara da kanka.
Sunana Suleiman, sana'ata shine wankin hula. So wannan aiki dai gugan hula, kusan za a ce duk aikin da aka yi dai a gugan hula a nan ake bambanta komai. Shine na farko dai akwai wankin 50, akwai na 100, akwai na 150, akwai na 200, akwai na 500. Shi abin da ya bambanta su shine ƙyalli. Kowanne akwai yadda ake fesa masa sitaci ake amfani da shi gurin guga ƙwarai da gaske. Sannan shi wannan na 500 ɗin kusan da sitacin ake amfani, amma kuma sai an ƙara shi da kendir irin na wanda ake kunna masa, yauwa. Don haka ɗan marmashe shi ya zama gari, shine za a ɗan ɗora a kan hulas, ɗan zuba shi, sannan a bi shi da wuta a riƙa ɗan abun nan. Ka san da yake maiƙo ne da shi. To ko ya ɗan bi za ka ga yana fitar da ƙyalli yadda ya kamata.
To alhamdulillahi, nasarorin wannan sana'a dai abu guda uku take da buƙata wannan sana'a. Abu na farko, ya kasance kai da za ka shiga sana'ar ka mai da ita sana'a. Ba ka dinga mata irin kamar riƙon da Hausa suke cewa kawai zan da yi ne na rasa abin yi. A'a, ka riƙe ta sana'a ce, domin sana'a ce wadda take da asali kuma ta mutane da yawa sun yi ta sun ci moriyarta. Na farko kenan. Sannan na biyu, ita idan baka da amana to ba inda za ka. Yana ɗaya daga cikin ka riƙe amana. Me ka riƙe amana? Misali kamar yanzu Zanna Bukar ta fi kowace hula matsala. Ita Zanna Bukar. Yanzu idan wani ya zo ba zai tantance maka wannan da wannan da ragowar hawan hawan ba. Zai zo ya ce maka ba na Zanna Bukar. Haka a ƙa'ida sai ka tambaye shi wace iri. Idan ya ce maka iri kaza, to kai kuma ruwanka ne tsakaninka da Allah ka bashi irin wanda ya tambaye ka. Misali, ka zo ka ce min ba ni tangaran, to zan iya ce maka to tangaran hawa uku ce, ko huɗu ce, ko biyu ce, wacce kake so? Kaza nake so, ko kuma a'a ɗauko min su ka nuna min ka yi min bayanin kuɗin su. To tsakaninka da Allah ka ɗauko su ka nuna masa.
Ita wannan sana'a nasarorinta Allah ya mata albarka. A ciki muke samun, muke ci, muke sha, muke aure, muke har gida mun gina. Dan ni na kaina yanzu a gidana nake, kuma da ita ne aure. A taƙaice ina da 'ya'ya wacce nake sai da hula. Na yi aure, ina da 'ya'ya sun kai guda 9. Don ko na je sai da hula, 'ya'yan da na Allah ya ban su, na koma za a ci da sha da ni insha Allah.
Ita matsalar mu da wankin hula, in mutum ya kawo mana wankin hula ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu ko bai zo ya karɓa ba, sai wata ɗaya wata biyu bai karɓa ba, ya tafi wani gurin, ko rayuwar ce ko kuma rashin wani abu ne, a zo a nemi ta a rasa. Wani ce ya yafe, wani kuma ya ce shi bai yafe ba, sai an biya shi.
Sai an biya shi.
Sai mu ɗauka a cikin abin da muke ajiye mu biya mutum. Matsalar mu kenan da mai wankin hula.
Ni dai gaskiyar magana wannan sana'ar ba zan iya ce maka tana da wani matsala ba a gare ni dai, sai dai kuma ka san shi al'amari irin wannan abu da yawa wani zai iya samun matsala, amma ni dai bata ban matsala ba gaskiya.
Ita ma wannan tana da matsala. Wajen wani lokacin idan ka siyo wani zubin baka da kuɗin da za ka siya zaren ka ƙarasa. Za ka iya ajiyewa sai sanda suka samu sannan ka siyo ka yi sai ka haɗa. Kuma wani zubin allura tana yawan tsitstsire hannu. To idan ta yi yawan tsire wannan sosai hannunka ya wannan ya huhuje, za ka iya ajiyewa sai ka huce sannan sai ka ɗauko ka ci gaba.
Ni dai ina kira ga 'yan uwana matasa dai su riƙe sana'a saboda sana'a shine tushen rayuwa. Idan mutum ya riƙe sana'a, to komai daren daɗewa ko bai samu ba a yanzu, nan gaba za ta yi mai amfani.
Ina kira ga matasa da su riƙe sana'a domin ita ce marufa asirin kowanne ɗan adam.
Hulunan waɗannan yanki sun shiga ƙasashen duniya, an kuma karɓe su, ana amfani da su a can ƙasashen. Sannan kuma hulunan da ake yi a wasu ƙasashen kuma da yawansu sun shigo cikin ƙasar Hausa, sun saje da tamu al'adar.
Kai waɗansunsu ma sun zamo kamar mu muka ɗinka su a nan, kamar daga nan ɗin aka samar da su. Waɗannan musaya ta huluna ta haifar da samuwar zumunci da ƙarin kawo zaman lafiya a tsakanin al'ummomi daban-daban. Riƙon al'ada da kuma alkinta ta suna haifar da samuwar dawwammamen zaman lafiya da bunƙasar tattalin arziki da kawo ci gaba tsakanin matasa.